Kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta umarci hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta dawo da tsarin rajistar jam'iyyar Access Party ta su Bulama Bukarti tare da bata lambar shiga shafinta na yanar gizo domin kammala rajista a matsayin jam'iyyar siyasa a Najeriya. Mai shari'a Obiora Egwuatu na kotun ta tarayya Abuja ya amince da duk manyan buƙatun da masu ƙarar suka shigar, lamarin da ya baiwa jam'iyyar Access Party nasara a takaddamar da ta daɗe tana yi da INEC kan rajistar jam'iyyar. A cewar bayanan shari'ar, Access Party ta fara neman rajista a matsayin jam'iyyar siyasa tun ranar 23 ga watan Disambar shekarar 2024. Sai dai a watan Satumban shekarar 2025, INEC ta dakatar da tsarin rajistar bisa hujjar cewa alamar da jam'iyyar ta gabatar ya yi kama da na DLP, wata ƙungiya da ba a yi wa rajista ba. Mai shari'a Egwuatu ya yanke hukuncin cewa wasiƙar da INEC ta fitar a ranar 12 ga watan Satumba na shekarar 2025 ta saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dokar zaɓe ta shekarar 2022. Kotun ta kuma bayyana cewa Tambarin Access Party ya bambanta da na DLP kuma ya cika dukkan sharuɗan doka da kundin tsarin mulki da ake buƙata domin rajistar jam'iyyar siyasa. Haka kuma kotun ta soke wasiƙar INEC tare da umurtar hukumar ta dawo da tsarin rajistar Access Party ta kuma ba ta lambar shiga domin sauke fom na EC 15A domin cikewa da kuma miƙa sauran takardun da ake buƙata, ciki har da kundin tsarin mulkin jam'iyyar, manufofinta, rajistar mambobi da bayanan zaɓen shugabannin kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar. Kotun ta kuma ci tarar INEC naira 500,000. Shugaban riƙo na ƙasa na jam'iyyar Access Party, Dr. Bulama Bukarti, ya bayyana hukuncin a matsayin nasara ga demokuraɗiyyar Najeriya da kuma 'yancin 'yan ƙasa na kafa da shiga jam'iyyun siyasa. Bukarti ya kuma yi kira ga INEC ta gaggauta aiwatar da umarnin kotun, tare da cewa duk wani jinkiri zai iya hana miliyoyin 'yan Najeriya damar shiga harkokin siyasa ta hanyar jam'iyyar Access Party kafin zaɓen shekarar 2027. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.